Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Cutarwa kashi na 42. Maryam ta ja numfashi tana jinjina kai, ta ce bayan cin mutuncin da ta yi min, kai ma ka ɗora da naka. Sai na nuna Salma har yanzu kanta a kwano yake. Yarinyar da na taimaka a baya, mara galihu irinta. Ke ma ta taimaka miki. Da irin daƙiƙancinki, ba dan da taimakon nata ba da asarar kuɗin tara za a yi a banza. Don haka juna kuka taimaka. Suka yi wa juna kace-kace suka yi faɗa, ta tafi ta bar gidan. Ummi ko sake-sake ta dinga yi a ranta. Tabbas yanzu tunda ta riga ta yi aure ta bar gida, Rehan ne kaɗai ya rage mata source of happiness. Idan ba ta yi da gaske ba, Maryam za ta iya aikata abin da ta ce, don ba mutunci ta cika ba. Don haka a wannan karan ba ta tunanin za ta iya ɗaga wa Maryam ƙafa. Rehan ya bi ta ɗaki ya dinga rarrashinta, sai dai ta kasa daurewa, sai da ta dinga masa kuka yana rarrashinta. Wayarsa ce ta fara ringin, ya duba ya ga sunan Yaya Salim. Ya ɗaga suka gaisa, Salim ya ce ina waje. Rehan ya ce yaya ka shigo falo. Gani nan. Ya aje waya ya ɗauki jallabiyar sai ce yaya ne ya zo, ki wanke fuskar ki ki zo. Allah ya sa dai ba laifi ne masa ba. Ya girgiza kai ya ce haba dai. Ai Yaya Salim ya ce ke kanwarsa ce da ya karɓo amanarta a wurin mama. Idan ban kula da ke ba ni da shi ne. Ummi ta yi murmushin yaƙe ta sa kaya suka fito. Sai dai tunda suka fito yake bin su da kallo. Suka zauna, Ummi ta gaida shi. Ya amsa yana cewa idan ina ganin ku tare sai in ji kamar ni ma na yi auren nan. Rehan ya yi saurin cewa yaya da gaske? Dan Allah ka yi. Salim ya yi murmushi ya ce ya ƙarfin jikin naki. Rehan ya ce ta ji sauƙi sosai. Kai na tambaya? Allah ya baka haƙuri. Me ya faru ne? Na ga kamar fuskar ku da damuwa, musamman ma Ummi. Ummi ta ce a ayaya, komai lafiya ƙalau. Salim ya gyara zamansa ya ce yadda kuke ɗin nan gwanin ban sha'awa, ya yi wuri a ce kun fara samun saɓani. Duk da ma bana tunanin hakan ne. Na san akwai abubuwa marasa daɗi a ƙasa, amma ku yi haƙuri da juna. Rehan ya ce insha Allah babban yaya. Ya ce masha Allah. Dama zan wuce ne na ce bara na zo na sake duba ta. Amma Maryam ta zo gidan nan ko? Gaba ɗaya suka kalle shi a tare. Rehan ya ce eh ta zo. Tunda na ganta a gida jiya na san za ta zo. Kuma yanayinta ya nuna mana ba zuwan arziki za ta yi ba. Ta yi miki wani abu mara daɗi ne? Ummi za ta yi magana Rehan ya ce haka ne yaya, amma insha Allah I can handle it. Salim ya miƙe ya ce abin da nake son ji kenan. Bai sake ce masa komai ba ya fice. MD me yasa zaka gaya masa haka? Wai dan kin ga yana shiga sabgar auren mu? Idan na yi masa ƙarya a gaban ki zai zage ni. Ba a yi masa musu. Na gaya miki kallon ƙanwa yake miki. Ko na ɓoye masa idan ya gano na kaɗe. Ummi ta ce ni dai duk da haka da baka gaya masa ba. Ai na san da ta tafi shi kenan. Salim ko fitan Maryam ya gani a mota. Ya samu ne hal ya ritsa ta ya tambaye ta ina Maryam ta tafi daga zuwan ta jiya. Bata ɓoye masa ba ta gaya masa gidan Rehan ta tafi. Maryam ko bayan dawowar ta gida ta samu mami ta zayyane mata abin da ya faru da wanda ma bai faru ba. Wanda hakan ya ƙara tunzura mami, musamman da Maryam ta gaya mata baƙaƙen maganganun da Ummi ta faɗa mata wanda suka bata mamaki. Bayan la'asar Salim ya shiga sashen mami wanda rabansa da ɓangaren ya yi shekaru. Mami na cin abinci, Maryam kuma tana kallo, yaranta na wasa a falo. Ya tsaya a kan Maryam ya ce zuwa ne ne muke gargaɗi. Idan kika sake taka ƙafarki a gidan Rehan kika ci zarafin matarsa, wallahi sai na casa ki. Ba soja ba ko bindiga kike aure tunda ke mahaukaciya ce. Mami ta miƙe tsaye ta ce saurara, kai awa. Ni awanta wanda na isa na saka ta kuma in hana ta. Wallahi ba zan yi kafara ba, na sake jin labarin kin je masa gida kin yi masa hauka. Sai na ci. Ya ɗarka mata ashar mai zafin gaske. Shaye-shayen kai zaka zo ka sauke iskancinka a nan? Salim ya ce ras nake, sai dai da sannu zaki gane manufata. Let her make another scene. Za ku gani. Fuhu ya fice kamar zai tashi sama. Yaushe yaron ne ya samu kusanci da Rehan har yake shiga cikin lamarinsa haka? Kamar Maryam ta yi kuka ta ce, Mami ƙara ta saka kake na? Mami Rehan ya fifita matarsa a kaina? Mami ki wani abu a kanta tun kafin Rehan ya fi ƙarfin control ɗinki. Babu tunanin komai ta hau kan magana ta zauna. Ummi na sallah magariba a ɗakinta, ta jiyo hayaniya a falo, wanda ko tantama ba ta yi muryar mami ce.
Mamin da tunda aka yi bikinsu bata taɓa takowa gidan ba. Bayan ta idar da sallah cikin tsananin fargaba da tashin hankali ta fito falo. Rehan yana ƙoƙarin shawo kanta daga masifar da take. Mami, sani da zuwa. Riƙe sani da zuwanki. Idan kin ma so ki kira ni da Bilki, dan ban haife ki ba. Saƙon da kika ba Maryam naji. Na zo kuma in nuna miki ni na isa da ɗana. Kai kuma ka aiwatar da abin da na ce. Mami, dan girman Allah ki yi haƙuri. Me zai sa na aikata haka babu wani dalili? Ni kake gaya wa haka? To ka saka a ranka zaka canza wata uwar ba ni ba. Kai baka ma isa ba. Wallahi sai ka sake ta Rehan. Na riga na rantse maka. Ko in maka abin da ba za ka taɓa zato ba. Ta yi magana tana watsa masa biro da takarda. Da na jikin Ummi ya fara rawa, ta ji numfashinta kamar zai ɗauke. Da sauri ta bar falon ta tafi ɗaki. Lallai tsuguna bai ƙare wa rayuwarta ba. Ta ɗauki ƙaramar akwatinta ta zuba kayanta, ta buɗe wurin da Rehan yake zuba kuɗi ta ɗiba, ta zuba a jakarta ta ɗauki ATM ɗinta ta fito. Tana zubar da hawaye, ta tarar da Rehan zaune ya dafe kansa cikin tashin hankali. Bai yi zaton mami za ta aikata masa haka ba. Tana ganin Ummi ta ce, ita akwatin ai na san ba daga gidan ubanki kika zo da ita ba. Don haka ajiye ta. Ummi ta durƙusa ta kwashe kayanta ta ajiye akwatin. Rehan ya miƙe yana kiran sunanta. Wallahi ka taka ka bi bayanta ban yafe maka ba. Ummi koyoya ba ta yi ba ta fita. Kuma ka san duk yadda za ka yi ka kare ni a wurin ubanka. Wallahi ka kuskura ka gaya masa umarni na ne ka rabu da ita sai na saba maka. Ba zan zuba ido ka zama soko ba. Zuciyarsa na tafasa ya ce, mami kina ganin wannan hukuncin shine farin cikin ki ko? Ni kuma kin kuntata min. Shikenan tunda haka kika yanke kin isa ne. Na gode. Kura masa ido tai ta ce, Rehan kuka za ka yi dan na raba ka da masifa? Ya kalle ta hawa yana gangarowa daga idonsa. Ya san ko me zai ce mata ba za ta fuskanci irin san da yake wa Ummi ba. A falon gidan Ummi suka yi karo da Farida ita da Kausar, da alama ba su daɗe da dawowa daga unguwa ba. Ta ƙare Ummi kallo da kaya a hannu ta ce, lafiya? Ya sake ni ne, ta faɗa a hankali. Kawai Farida ta rafsa guda ta ce, har an yi an gama. Soyayya da ɗaga hancin ya ƙare? To wallahi ba zan riƙe bazawara a karo na biyu ba. Ki nemi wurin zuwa ba dai nan gidan ba. Cikin sanyin jiki Ummi ta ce, anti dan Allah zuwa gobe da safe ne sai in tafi insha Allah. Wallahi biki isa ba, ba zan sake zama inuwa ɗaya da ke ba. Ai ni ba zan manta cin kashin da dakta ya dinga min saboda ke ba. An samu kin aure da kyar sannan ki dawo muni? Ba na maimaita kuskure. Haka Allah yake da baƙin jini. Kamar mai hatimin jaɓa, duk inda kika je sai an tsane ki an kore ki. Ummi ta yi shiru ta rasa abin da yake mata daɗi. Ina za ta tafi ga duhun magariba. Kausar ta nufi Ummi gadan-gadan da niyyar ta hankaɗe ta da kore ta. Ummi ta ja da baya ta kalli Kausar ta ce, kar ki kuskura. Akwai bambanci tsakanin da da kuma yanzu. Ko da aure na ya mutu da yadda Allah na fi ƙarfin koma baya. Ba sai kin hankaɗa ni ba, zan tafi. Duka suka kalli Ummi. Yaushe bakinta ya buɗe har haka take mai da martani. Ta juya ta fita. Ta ɗan yi nisa kaɗan sai ga Nur sanye da yunifom ɗin Islamiyya. Ya Ummi, da tafiya zaki ban dawo ba? To Allah ya kama ki. Ta yi magana tana murmushi. Sai kuma ta yi saroro tana kallon Ummi ganin Ummin a saɓule. Ya na ganki haka? Ina ya Rehan ɗin? Ya sake ni Nur. Ummi ta samu kanta da gaya wa Nur. Ta dafe ƙirji ta ce, an shiga uku. Saki, me kika yi masa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe da gaske mama take idan aka yi mata laifi ta ce namiji ba ɗan goyo ba ne. Ashe da gaske ne. Me kika masa? Ummi ta dafa kafaɗarta ta ce, kula kika sake faɗar haka. Mata mukan yaudari kanmu da ɗora maza kaso mafi yawa na zaluntar mu. Alhalin a zahiri mu ne a zaluman kanmu. Mu yi ta ciwon ƴa mace na ƴa mace ne, amma a zahiri ciwon kowace mace nata ne ita kaɗai. Nur maza ƴan goyo ne, kuma iyaye ne. Ba ta garin cikinsu ba zai sanya a musu kuɗin goro ba. Mami ce ta sa ya sake ni, ba laifinsa ba ne. Duk da na san baƙin cikin ɗa namiji a rayuwata, amma maza sun tallafi rayuwata fiye da yadda mata suka yi. Tuni Nur ta fara kuka. To ina za ki je? Ba dai gagarawa ba ko? Wannan garin da ba a son ki. Me za ki je ki musu? Ki zo mu tafi gida kawai. Ummi ta girgiza kai ta ce, a'a, ai ni inda ba a so na da yawa Nur. Ki maza ki tafi, magariba ta yi. To ina za ki je? Ki dai kar ki damu. Zan dawo, maza ƙarasa gida. Nur ta tafi gida da gudu. Sai dai ta tarar da Farida suna sake tattauna abin da ya faru. A nan ta ji korar Ummi suka yi suka ce ba za ta zauna a gidan ba.
Duk da ƙarancin shekarun Nur, sai da ta jinjina mugunta irin ta mahaifiyarsu. Mama, yanzu idan wani abu ya sami yayi Ummi a hanya fa, dare ya fara kika ce ta tafi gida. Idan Abba ya ji fa, idan ina magana kina samun baki sai na murɗe miki wuya. Tunda ita ta haife ki ba. Duk irin cin kashin da aka yi mana a gidan nan saboda ita, ke ba kya gani? Saboda ita aka saka miki sunan uwarta, ban haɗa dangi da ita ba. Ki ci gaba da saka baki akan irin wannan maganganun ki ga yadda zan yi da ke. Jikin Nur ya sanyi, ta ce malamin ya ce duk wanda ya shuka alkhairi yana yi wa ‘'ya'yansa ko kuma ‘'yan uwansa ne, haka ma sharri. Ni dai tunda ban yi aure ba yanzu, Allah ya sa a rama akan Anti Intisar ko Kausar, tunda dama ku ne kuke cin zalin yaya Ummi. Gaba ɗaya sai suka kasa magana. Wata magana idan Nur ta yanko, sai ka kasa bata amsa. Farida ce ta yi ƙarfin halin cewa a gidan ubanki aka zalunce ta. Ta yi shiru ta rungumi jakarta ta shiga ciki. Rehan yana zaune yana jujjuya takardar hannunsa. Mami ta zuba masa ido tana kallon ikon Allah. Duk zafin ciwo ko na mutuwa Rehan baya kuka, amma yau saboda ta raba shi da Ummi har da hawaye. Dan ta ƙara tabbatarwa kanta cewa Ummi asiri suka yi wa ɗanta. Ta miƙa hannu za ta karɓi takardar hannunsa, ya janye takardar. Saki nawa ka rubuta a jiki? Ta yi magana tana kallonsa. Dan Allah mami ki yi haƙuri ki ƙyale ni. Ai na rubuta. Kar ma ka rubuta, kuma ka tabbatar yau ba sai gobe ba ka bata takardar nan. Kuma ba na buƙatar sake wata alaƙa a tsakaninka da ita. Abu na gaba shine zan je in nema maka taimako a warware sihirin da suka yi maka. A zo a yi maza maza a yi bikin nan. Bai ce mata komai ba, ta gama surutunta ta tafi. Ji take kamar ta yaye wa kanta wata babbar damuwa da ta hana ta sakewa. Tana tafiya Rehan ya shiga ɗaki ya ɗauki waya sai ya tura Ummi saƙo. Salma ki jira ni a gida komai ya lafa, zan zo na ɗauke ki. Don Allah kar ki gaya wa kowa. Ban rubuta komai ba, ban sake ki ba. Zan daidaita komai, ki kwantar da hankalinki. Da safe insha Allah zan zo. Bayan ya aika mata saƙon ya ajiye wayar ya shiga yin alwalan magariba. Sai dai hankalinsa ya kasa kwanciya, ji yake kamar ya bi Ummi. Amma da ya tuna gargaɗin mami sai ya kasa binta. Ban kyauta ba Salma, I'm very sorry. Baki cancanci haka ba. Aka yi dinga sintiri yana surutai. Kasa jurewa ya ɗauki wayarsa ya kira ta. Sai dai bata ɗaga ba, don yana saka ran za ta ɗaga har ya fara sarewa. Ya sa wa ransa Ummi ta yi fushi da shi. Haba Ummi, me yasa kike tunanin zan iya sakin ki? Ba zan iya ba wallahi, ban sake ki ba. Ya dinga surutai yana kiran wayarta. Ummi kuwa ƙarfe 10 na dare tana cikin motar haya ta nufi Gagarawa. Tana ta lissafi kala-kala a zuciyarta. Yanzu shikenan lissafin rayuwarta ya koma baya? Ta san zaman Gagarawa ba zai kai ta ba. To sai ta tafi Maiduguri daga yin aure a ce ya mutu? Ga mama ba cikakkiyar lafiya ba. Suna murna san aurar da ita kuma ta koma ta zauna musu a gida. Yau da gobe ai sai Allah. Ta share hawayenta a hankali ta furta mami baki min adalci ba da kika raba ni da ɗakina da mutumin da nake matuƙar ƙauna. Ta yi magana tana ƙunshe kanta a cikin hijabinta tana kuka. ‘Yan cikin mota sai ba ta haƙuri suke ba tare da sun san dalilin kukan nata ba. Sai 11 da kusan rabi ta shiga family house ɗinsu na Gagarawa. Do an rufe wasu ƙofofin, wasu duk sun kwanta. Jiki a sanye cikin tsananin fargaba ta shiga sashen Iya da sallama. Iya ta amsa daga ɗaki tana tambayar waye. Ummi ta shiga tana amsa mata da ni ce. Kamar so kuwa Iya ta kalle ta, ta ɗau fitila tana haska ta. Lafiya zaki shigo mana gida a tsakar daren nan kamar wata ‘yar fashi? Ummi ta ce lafiya ƙalau. Kamar yaya? Ki rasa lokacin da zaki zo sai a wannan tsohon daren? Yahaya dai an ce baya ƙasan. Me kika aikata kika gudo nan? Ba za ki kwaso masifa ki nan ba fa. Dan na san ba alkhairi ne ya kawo ki ba a daren nan. Ummi ta yi ajiyar zuciya, ga gajiya ta kwaso kanta har ciwo yake, ga uban kuka da ta sha, ga tuhumar wulaƙanci daga Iya. Ko da yake ba yau ne farko ba, don haka ta ce mun rabu ne. Dawa! Ya sake ni, ta faɗa a taƙaice. Kuma da ya sake ki sai ki rasa inda zaki zo sai Gagarawa? Garin da kika ce ba za ki sake zuwa ba? Amma ke dai an yi mai ƙashin tsiya. A yadda kike Allah ya rufa miki asiri kika auri da kyar, kuma ki kaso auren? Ko da yake kin gaji tsiya da rashin arziki a wurin uwarki. Wallahi sai dai ki koma can wurin Yahaya. Ko kuma ki koma wurin uwarki. Ba ki da wuri a gidan nan. Ke ko kunya ma biki ji ba? Ummi ta ce dan Allah Iya ki yi a hankali. Ki rufa min asiri ko sati ɗaya ne in yi kafin ya yanke shawara. Idan bai mai da ni ba shikenan.
Ba a sa ransa ya rabu da ni ba. Na san zai neme ni da. Da Allah rufe min baki. Kin manta iskancin da kika dinga zuba saboda zaki auri mai kuɗi? Wallahi sai kin bar gidan nan. Kasancewar dare ne, tuni kwarorotan iya ya tashi wasu suka taho sashen iyan don jin ba'asi. A daren nan fa zaki bar gidan nan. Babar Awala ce ta fara roƙon iya. Haba iya, ko korarta zaki ki bari gari ya waye mana. A daren nan ina za ta je yanzu? Ta koma inda ta fito. Irin tsiyar da yarinyar nan ta shuka, idan tana da mutunci ba za ta sake waiwayar gidan nan ba. Ta koma inda ta fito, dama ba kowa take gani da gashi ba. Ana tsaka da ba iya haƙuri, Ummi ta nufi ɗakin da mamanta ta zauna da kayanta a hannu ba tare da ta tanka kowa ba. Iya ta biyo ta ta riƙe ta. Babu inda zaki je, tunda ba ɗakin uwarki ba ne a yanzu. Amarya Iliyasu ce a ciki yanzu. Sai fa kin bar gidan nan. Ummi ta ƙwace hannunta ta ce ban damu da ko ɗakin waye ba ne. Abin da na sani shine akwai gadon ubana a gidan nan. Don haka dole a sama min wurin zama. Tabbas tura ta kai bango. Na gaji, na gaji iya. Shekara 26 ban yi ‘yanci daga ƙangi da ƙuncin da kika jefa ni a ciki ba. Na ɗau layin da kike son na hau. Babu ragowar mutunci ko ƙima ki da nake gani a yanzu. Tuntuni ya kamata na yanke alaƙa da ke, saboda tsanar da kike mini da mahaifiyata. Amma kullum ina duba mahaifina kika haifa, nake baki girman ki saboda hakan. An zo kunya ƙarshe, ba za ki taɓa canzawa ba. Zan bar gidan nan, amma ba yanzu ba. Da ya gaba ta shige ɗakin amarya kawo Iliya ta ajiye kayanta. Daskarewa iya ta yi a wurin. Ummi da ko buɗe baki ba ta iya yi idan za ta yi magana, amma yau ita ta yaɓa iya maganganu haka. Iya ki rufa kanki asiri ki ƙyale yarinyar na har zuwa safiya. Suka yi ta lallaɓa iya suna ba ta haƙuri. Ummi ta yi alaula ta yi sallah. Ko yunwa ba ta ji saboda baƙin ciki da tashin hankali. Amarya kawo Iliyasu ta rasa me za ta ce. Haka ta shiga ɗakin ta tarar da Ummi ta haye mata kan katifa ta kwanta. Rehan bai gaji ba, ya ci gaba da kiran wayar Ummi. Sai kawai ya ga wayar a ɗakin kwanansa a ƙasan filo. A hankalinsa ya tashi, ya ɗauki wayar ga tarin miss call ɗin da ya mata. Ya ajiye wayar ya zauna, kansa yana wani irin sarawa. Gidan ya ƙara masa shiru bayan gama hayaniya kan Ummi. Ko kusa ko alama bacci bai yunƙurin ɗaukar ta ba. Ta riƙa tunanin ita kuwa me ya laifinta haka da kowa ke gudunta sai ka ce annoba. Ta tashi a hankali ta tafi tagar ɗakin, ta buɗe wani sanyi da ke fuskarta. Ta ɗaga kai tana kallon sararin samaniya, tana tuna abubuwan da suka wakana a rayuwarta. Tabbas zamanta a Gagarawa ba zai yiwu ba, akwai matsala. Sai dai kan tabar Gagarawa sai ta amayar da abin da sai dai zumuncin ya watse. Ta lura wannan duniya kowa ta kansa kawai yake. Kar ka ce lallai sai ka dogara da wani ko sai kowa ya soka, kamar yadda Rehan yake yawan gaya mata. Ummi ta ƙara ƙaryata azancin Hausawa na cewar ciwon ‘ya mace na ‘ya mace ne da ya sami gindin zama a da yawan bakunan mata. Sai dai ita a nata ganin ciwon ‘ya mace nata ne ita kaɗai. Wataƙila ko a cikin tata rayuwar ne Allah bai sa ta aikata da waɗannan ciwon ‘ya macen da yake zama nasu ba. Duk iya ƙoƙarinta ta yi wurin haɗiye yawun bakinta, amma ta kasa saboda bushewar da bakinta yi. Wani irin zafi zuciyarta ke mata wanda ya haddasa numfashinta fita cikin huci. A hankali ta furta me ya rage, tunda duniya cike take da rikici da tarin ƙalubale. Kowa kansa kawai ya sani, kuma kuɗinka shine mutuncinka. Tabbas tura ta kai bango, na ɗaura aniyar fito na fito da duk wanda suka cutar da ni, da masu baƙin cikin gani na cikin walwala, tunda babu sani ba sabo. Zan aikata abin da zuciyata ta raya min, ko da zai sanadiyar tarwatsewar zumunci. Idan ya so in gani, ko su ma suna iya jure ɗaɗɗake dauɗa gora a cikinsu, kamar yadda suka yi min. Daga nan na ƙara gaba na ba su wuri, tare da gwagwarmayar nema kaina mafitar rayuwa. Tabbas Rehan ina son ka, amma dole zan ɓace wa duniyarka, tunda zamana da kai barazana ne gare ka da mahaifiyarka. Duk wanda ba sa buƙata ta, zan gusa daga rayuwarsu. Yadda ta ga rana haka ta ga dare, haka ɓangaren Rehan ma. Da ta idar da sallah asuba take zaune a wurin da ta yi sallah tana tafka da warwara. Bayan mami ta koma gida ta fara fargaba da addu'a Allah ya sa kan Rehan ya tona mata asiri. Gashi Alhaji na ta tambayar ta ya aka ya ganta kamar mara gaskiya, ko wani abu ne ya faru, ta ce masa babu komai. Ƙarfe 7 Rehan ya ɗauki mota ya tafi gidan su Ummi. Ya kira Abdul a waya. Mintuna kaɗan Abdul ya fito suka gaisa. Abdul ya ce ka zo da kanka? Ai mu yi magana da Ummi. Ta ce ka ce na je. Jira nake dama kamar ƙarfe 8 sai na zo na same ka. Rehan ya ce Abdul ba wannan ba. Yanzu ina Ummi take? Dama dukta baya ƙasa ai ko?
Cikin rashin fahimta ya ce, ban gane ba. Ummi kuma a gidan nan? Eh, ba nan ta zo jiya ba? Abdul ya ɗan yi shiru ya ce, ai ni ban ga Ummi a gidan nan ba. Kamar Rihan zai kuka ce, don Allah ka duba min. Abdul ya jinjina kai ya shiga cikin gidan. Nur tana ta shirin makaranta, ya kalle ta ce, Nur, wai Ummi ta zo gidan nan ne? Ga Rihan can a waje. Nur ta ce, jiya ta zo, a waje muka haɗu ma. Ta ce min wai yaya Rihan ya sake ta. Ina ga su mama korarta suka yi, wai ba za ta zauna a gidan nan ba. Abdul ya ce, what? Saki kuma? Sai kuma a kore ta daga gidan nan? To ina ta tafi? Nur ta ce, ni ma bata gaya min ba. Abdul ya fita da sauri ya tarar da Rihan na ta zagaye motarsa. Yana ganin Abdul ya ce, yauwa tana ciki ko? Ka ce ta zo mu tafi. Me Ummi ta yi maka za ka sake ta? Ba abu ne da za a iya sasanta ba, har ta kai ga saki? Ka bani kunya Rihan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ce muku tai na sake ta? Abdul, ban sake ta ba. Baka sake ta ba? To me ta zo yi gidan? Bata fahimci me ya faru ba ne. Ka tsaya ka ji, wallahi ba laifina ba ne. Abdul ya ce, to ko ma laifin waye, Ummi ba ta gidan nan. Bata zo ba? Ina ta tafi? Ta zo, amma a jiya ta bar gidan nan. Ba ma san ta zo ba. Rehan ya ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ummi, me yasa saki min haka? To ina kake ganin za ta tafi? Ko Gagarawa? Abdul ya ce, ba na tunanin Ummi za ta je Gagarawa, tunda ba shiri suke ba, sai dai ko Maiduguri.
To kai dai Rehan tsuguna bata ƙare maka ba, neman Ummi kuma ya kama ka, yayin da Ummi tana can ita kuma ta zama jaruya. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum.